الذي أنعم علينا برسوله صلى الله عليه وسلم وشرفنا به وأكرمنا به وجعلنا من أهل وده وجعلنا من حزبه وأهل وداده إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. Daular Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma dandalinsa inda muke shayarwa kuma muke sha a wannan da'ira mai albarka. Lallai assasa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsakanin al'ummarsa, mukan ƙara sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu san shi da girmansa da falalarsa da adalcinsa da tausayinsa da hikimansa da haƙurinsa da jagorancinsa da juriyarsa da gaskiyarsa. Duk mukan karance shi a da'irorin maulidinsa sallallahu alaihi wasallama. Ta ya za mu kyautatu a biyayyarsa sallallahu alaihi wasallama idan ba mu ji wa'annan ba? Tara malamai masanan Annabi a dandalin maulidi shi zai ƙara mana karantar da mu da fahimtar da mu akan shi annabin da muka so da Allah ya umarce mu mu fifita shi. Wannan zai zo ya gaya mana falalar ko kuma tarihin ko kuma kaifiyatin haƙurinsa. Wannan kuma zai gaya mana ɗabi'unsa. Wancan malamin kuma zai gaya mana irin ƙirar da Allah ya masa kyakkyawa, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma wasu su karanto mana mu'jizozinsa wanda ba su kasance akan kowane annabi ba in ba shi ba. Muna cikin wata ta Rajab, watar da Allah ya karrama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Isra'i da Mi'raj. Ba mu ga wani annabi da aka masa haka ba, wannan takrimin, in ba Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lallai Isra'i da Mi'raji mu'jiza ce tabbatacciya akan manzon Allah, kuma ta yiwu akan manzon Allah. Lallai mukan ga alaƙoƙin Annabi ta kowane janibi a rayuwarsa. Allah ya umarce mu mu kwaikwaye shi, inda yake cewa: "Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera." Annabi uba ne, yana da 'ya'ya. Annabi mai gida ne, yana da matansa a cikin gida. Annabi yana da wasu wanda suka samu ɗaukakar zamantakayya da shi, yana da mazauna kamar sahabbai. Akwai ɗabi'unsa na cikin gida, akwai ɗabi'unsa tare da sahabbai, hatta ɗabi'unsa da 'ya'yansa mukan buƙaci mu kwaikwaye su.
Saboda mu tabbatar wa kanmu umarnin Allah da yake cewa iswatun hasanatun liman kana yarju Allah, ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ta'irorin maulidi sukan ƙara mana, kamar sukan ƙara mana wuta a cikin batir ɗinmu na imani. Mukan ƙara cika batiranmu na imani da jin ɗabi'un Annabi da tarihinsa. Duk son da kake wa Annabi, sai ka ga ka ƙara sonsa. Wani ba mamaki ya ce maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi shi ne a zamanin Annabi ko an yi shi a zamanin sahabbai. Jawabin ɗaya ne, ya al'umma. Sahabbai da suka zanna da Manzon Allah, ai kullum cikin maulidi suke. Babu wanda zai gaya musu ɗabi'unsa, babu wanda zai koya musu irin sallarsa, babu wanda zai karanto musu tarihinsa, babu wanda zai koya musu ƙaunar Annabi da ƙarin son Manzon Allah. Ga su gashi. Mun ga littattafan Musulunci a cike da tarihin sahabbai, irin ladabi da biyayya suka yi wa Sayyidina Muhammad, irin difa'i da kuma fifita shi da suka yi akan iyayensu da kuma dukkan halittu, suka fifita Manzon Allah akan. Suna buƙatar maulidi wanda kowane lokaci suna cikin maulidi. Mun fa da muka zo bayan Manzon Allah, bayan sahabbai, bayan tabi'ina, ba mu ga Manzon Allah a raye ba. Babu wanda ya ga Annabi a raye ya zo gaya mana ga yadda yake. Mukan buƙaci malamanmu waɗanda suka karanto sirarsa, wanda suka karanto ƙaunarsa da sahabbansa da suka masa, wanda suka karanto ƙaunar da dabbobi suka masa, tsuntsaye suka masa, kututturen dibino irin ƙaunar da yake yi wa Manzon Allah, barewa irin ƙaunar da ta yi wa Annabi, raƙumi irin ladabi da biyayya da ta yi wa Annabi, aljanu irin ladabi da ƙauna da biyayya da suka wa Manzon Allah, balle mu ɗan adam, mu muka fi cancanta da mu ji, mu saurara, mu fi kowanne halitta daga cikin halittu danganuwa da biyayya da ƙauna ga Annabi Muhammadu, saboda an yi shi a surar ɗan adam sallallahu alaihi wasallam. To muna ganin lallai wanda Allah ya rubuta yana da rabon biyayya da ƙarin so na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai ɗauki darasi babba a dandallukan maulidi, yayin da kunnuwa da hankula da tunani suka koma ga waɗanda suke kiran al'umma ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu ga irin buƙatar da muke da ita a wannan zamani, matasa da mabiya. Yadda Manzon Allah ya haɗa kan sahabbai, kuma ƙabilarsu ba ɗaya ba ne. Wannan ƙabilarsa Bani Hashim, wancan ƙabilarsu Bani Udai, wannan ƙabilarsa Bani Taimi, wannan ƙabilarsa Bani Umayya, wancan ƙabilarsa Bani Amir ibn Sa'sa, wannan Ausawa, wannan Khazrajawa, wannan Gasasinawa, ƙabilu daban-daban daban daga cikin ƙabilun Larabawa. Allah ya ce musu: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Allah ya ce: "Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun." Haka suka ji Allah yana gaya musu akan harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ba wai saɓani baya shiga tsakanin sahabbai ba. Mun ga idan shaidan ya zo zai nemi ɗan wasa da zukatansu da hankulansu. Mun ga irin idan sun tuno da faɗakarwa ta Manzon Allah da azamar Annabi da girman Annabi a rayuwarsu, sai su koma akan inda Annabi ya haɗa su. Mun ga sabanin Bilal da ya shiga tsakaninsa da Abdurrahman ibn Auf.
Mun ga irin nasihar manzon Allah da fusata da manzon Allah ya yi, ya nuna cewa ina cikin zukatanku kuke samun saɓani, ina raye a zamaninku kuke samun saɓani. Mun ga inda kowa yake zubar da hawaye, kowa ya durkusa gaban Annabi Muhammadu yana nadama, yana neman a yafe mai, kuma ba su ƙara irin haka ba. Muna buƙatar irin tina yadda manzon Allah ya jawo da hikimarsa hankulan sahabbai, hatta wasu kama ba Larabawa ba. Bilal ba Balarabe ba ne, Suhaib ibn Sinan Rumi ba Balarabe ba ne, Salman al-Farisi ba Balarabe ba ne, da dama daga cikin sahabbai ba Larabawa ba ne, amma Allah yake ce musu a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mai da hankulanmu akan sira, wanda a dandalin maulidi ne za mu iya gane ƙimar sira da sharhan sira da kuma fa'idar sirar manzon Allah, inda za mu ɗauke ta mu kwaikwaye ta a rayuwarmu, saboda tabbaka kalimar Allah da yake ce mana: laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. A dandalin maulidi, a wajen jin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nan za mu ga cewa babu fifiko tsakanin mai kuɗi da talaka, da basarake da almajiri, wanda Allah ya ce: inna akramakum inda Allah atqakum. Abdurrahman ibn Auf ɗan kasuwa ne, Usman ibn Affan ɗan kasuwa ne, Zubair ibn Awwam ɗan kasuwa ne, Umar ibn Khattab manomi ne. Mun ga irinsu, Abu Talha manomi ne, amma duka safu ɗaya yake haɗa su, dukkansu zuciya ɗaya ta ɗauke su ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La farqa li arabiyyin wala ala ajamiyyin illa bit taqwa. A haka za mu iya daidaita tsakanin al'ummar manzon Allah. Mai girman kai ya san cewa a cikin tafiyar Annabi babu girman kai, mai kiyayya ya san cewa a cikin tafiyar manzon Allah babu kiyayya ga ɗan uwa musulmi, ga masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ayoyin da suka zo akan harshen Annabi da kuma sharhan Annabi da yayi a cikin hadisinsa. To Allah ya samu dace, Allah kuma ya gafartawa mai gidan nan Godi Yakubu mai tsangayar tsamiya. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka shi a aljanna da salam. Allah Ubangiji ya ba mu ladan wannan maulidi, ya kai maulidi nan gaban manzon Allah. Allah ya sa karɓaɓɓe ne wannan maulidin. Ba zan tsawaita muku ba, akwai malamai da dama a bayana. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun saurari takaitattun jawabai wanda suka zame jan kunni da nasiha da kuma zakararwa da kuma komawa ya duba sirin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma Sheikh ya gwada mana yadda sahabbai suka haɗu amma kuma suka zauna lafiya tare da dukan bin umarnin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma da Sheikh godiya. Na ala shura a bayan kujerun nan a yada. To Malam Muhammad. Muna yau Sheikh godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Insha Allah yanzu muna tare da sauran shekunanmu, ga Khalifa Sheikh Malam Awal dan maulanmu Sheikh Modibo Suleiman, ga kuma babanmu Sheikh Muhammadu Mustafa Ummai Bolari, dan Sheikh Adam mai rubutu, kuma ɗaya ne daga cikin almajiran maulanmu Sheikh Modibo Sule. Yanzu hadarar Sheikh Modibo Sule za mu miƙa mata wannan abu ga babanmu Alhaji Sadi. Insha Allah za mu miƙa abun magana ga Khalifa, shi ma ya shiga wannan babban kogi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ɗebo mana ruwa ya jiƙa mu da shi, sannan kuma mu miƙa babanmu Sheikh Malam Mustapha Umai ya karanta mana Faidul Ahmadi, sai kuma a miƙa wa alarammomi a ci gaba da niƙa Alƙur'ani, mu ko mu tafi mu kwanci mu kwanta, da safe mu zo mu karɓi addu'a insha Allah. Akan hukumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, ba abun da za mu yi wa Allah sai dai mu gode wa Allah da ya azurta mu da halartar irin wayannan munasabobi na maulidin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, tun daga zamanmu a wannan waje wadda mun samu manya-manyan malamai irin limamin masallacin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, Sheikh Umar Modibo Hamma Adama, na samu bayanansa, na samu bayanan sarkin sharifai, na samu bayanan Sharu Madi, wadda duk in ka duba akan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam suke mana bayanai, wadda har ya kai ga cewa babban bakonmu ya iso, shine Dr. Hafiz dan Maulana Sheikh Adam Al-Misri, wadda shi ma duk in ka duba bayanai da akan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, wadda yanzu haka muna tare da Sheikh Muhammad Mustapha Ummai, wadda shi ma muna tare da shi a wannan waje tare da iyayen mu su Alhaji Sadi da sauransu. Alhamdulillah, ko ba komai, kamar yadda mai gabatarwa ɗazu ya faɗa, yake cewa an assasa wannan maulidi tun suna alamul arwahi ne sai ko alamul shuhudi ne. To alhamdulillah, ko alamul gaibi ne ya faɗa, to zai iya yiwa haka. Mu dai tun muna ƙanana mun sani cewa ake gabatar da wannan maulidi. Ko ba komai, wannan yana ƙara tabbatar mana maganar da kullum malamai suke gaya mana cewa ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana li ghairihi in qata wa fasala, cewa duk abu na Allah kullum ci gaba yake yana ɗorewa, duk abu da yake ba na Allah ba shi yake yankewa. Wannan yasa ga zahiri mun gani practically, bi ma'ana aikace. Yanzu ne daga cikin iyayen wanda ya tashi shine shugaban Fityanul Islam a Sheikh Alhaji Bashir Ladan, yake gaya mana cewa daga cikin wayanda aka assasa wannan maulidin da su, bi ma'ana jagororin, ya ce kusan shi kadai ne ya saura, wadda da yawa bi ma'ana sun gabata, mu ma ba mu samu waɗansu ba ne, ballantana kuma su, sai dai mu ji labari kawai. Bi ma'ana wannan yana daga cikin maulidi wanda yake da daɗe a cikin wannan garin namu, garin Gombe. To duk wannan yana nuna mana menene? Irin duk abu inda yana Allah ne da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daman shi Allah ba a raba shi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kullum ƙara shi gaba yake yi. Wannan yana daga cikin dalili da yasa lokacin da shi Sayyidi Muhammad Zakiru Nura ya ce a bani yi bayani, na ce a ai muka ne gida ne, tunda nan anguwanmu ne, to a bawa baki da suke nesa, muka muna nan insha Allah. Saboda duk lokacin da akwai manya-manyan malamai, mu kamata yayi mu saurari abubuwan da za su gaya mana. Kaga yanzu Sheikh Bashir Ladani bayani da ni ban taba sani cewa yana daga cikin wayanda suke kwamiti ko wanda suka asasa wannan maulidi ba, sai bayanin da yi. To alhamdulillah, muna roƙon Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Daman abun da ake karantar mana a maulidi, kamar yadda shi doktor ya faɗa, daga ciki shine akhlaq. In an ce akhlaq, bi ma'ana ɗabi'un manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wadda za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi akhlaq ɗinsa girmamawan ba wai mutumin da yake raye ba, ba kuma mutum wanda yake musulmi ba. Kamar yadda wadda na samu ya fara bayani cewa akan Shi ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan halittun Allah ne gabaki ɗaya, bayanin da malam ya fara ta. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka dubi rayuwarsa, ba wai ɗan adam ba, a duk halittun Allah girmama su yake, ba tare da cewa a wannan musulmi bane, wannan ba musulmi bane da sauransu. Wannan abun da zai nuna mana a cikin kissan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wata rana yana zaune tare da sahabbai, aka zo za a wuce da gawan wani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gawan waye bane, sai manzon Allah sai ya tashi sai ya tsaya. Da ya tsaya, bayan an wuce da wannan gawan, sahabban da suke tare da shi, a wani riwaya wani ya ce innahu yahudiyyun, wani kuma ya ce innahu janazatu yahudiyyin. Yake cewa wanda aka wuce da shi ɗin nan ba yahude ne ko kuma gawan ba yahude ne. Ya faɗi haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaysa nafsan, cewa wanda aka wuce da shi din ba rai ba ne? Kaga nan me manzon Allah yake nuna mana? Yana nuna mana girmama dukkan halittun Allah, wanda idan muka duba ba wanda suka cutar da addinin musulunci, suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar Yahudu. Zaka ji Allah yana gaya mana la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda. Amma tare da haka manzon Allah bai duba wannan abun ba, bai duba a sabanin addini ba ko sabanin fata da sauransu ko jinsi. Abinda manzon Allah ya duba cewa shi ɗin nan halittan Allah ne, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tsaya. Wannan daga wannan lokacin ya zanto sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa inna hadhihi al-maut fadhi'un wa haiba. Yake cewa wannan mutuwa da kuke gani tana da kurjini, tana da razana. Yace idza ra'aytum aljanazata faqumu. Yace daga yanzu in dai kuka za a wuce da jana'iza, ku tashi ku tsaya. Wannan ya zanto cewa duk wanda suka rayu a garin Kano, saboda headquarter ko ta masoya manzon Allah, tun ban karanta wannan tarihi ba a can na so magani, saboda su Kano musamman cikin ganuwa, irin tsofaffin anguwanni, in ka ɗauka irin daga kasuwan mata yamma misali har zuwa irin ƙofar gadon ƙaya, irin su Mandawari da sauransu, shi ake cewa ganuwa. A shekarun da muka zauna, idan mutum ya rasu ba a sa shi a mota, an gane, gawan makaran ake ɗauka. Mun zauna a cikin wani lungu ne can, lungun Jakara, ana cewa anguwan Sudawa. Ana idar da sallah kawai za a ɗauki gawan, ana tafiya na la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. A nan na so magani cewa idan an yi rasuwa a ɗauki gawa a ƙafa daga nan har zuwa makabartar Ɗan Dolo. A nan na so magani. To idan ana tafiya, sai in an zo za a wuce, da yake daga Sudawan da ya alal aƙalli kafin kai saɗan Dolo, ni kai na unguwanni da na sani sun fi biyar, akwai su Warure, su Aisani, an gane, unguwanni dai ƙanana. Kasan Kano, ka ji an ce a Makolla, Sudawa, Jingau da sauransu. To in an zo wucewa, sai in ga mutane sun tashi sun zo sun tare ku, sun karɓi wannan gawa, su riƙe makaran, sai sun ɗan raka ku, sun isa wata anguwa sai su sake, sai ka ga wasu yan anguwa ma sun karɓa. Ashe karantarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta dalilin menene? Wannan bai yahudin da manzon Allah ya tashi ya tsaya da aka zo za a wuce da gawansa. To wannan ana nuna mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake girmama dukkan halittun Allah. Wannan yasa ko lokacin da aka yi fatu Makkata, an yi fatu Makkata ne a cikin watan Ramadan, 8 ga wata, ya zanto cewa hijira yana da shekara 63 kamar yadda malamai suka yi bayani. A wannan lokacin da aka yi fatu Makkata, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune a cikin Masjidul Haram, masallacin Makka nan. Ya zanto cewa Sayyidina Abubakar ya kamo hannun mahaifinsa Abu Quhafa, ya to da shi har wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka shiga cikin masallaci. Suna shiga cikin masallaci, manzon Allah ya tashi ya zauna, yake cewa: "Ya Aba Bakr, halla tarakta shay Fil bayt hatta akuna ana atiyahu. Yake cewa me zai hana ka bar wannan dattijon a gida har sai na zo masa, ni mu je mu same shi? Sai ce la ya Rasulallah, a'a ya manzon Allah, ba haka ba ne. Huwa ahaqqu an yamshiya ilayka min an tamshiya ilayhi anta. Yake cewa ai ya Rasulallah, shi ya fi cancanta ya zo wajenka akan kai ka je wajensa. Haka Sayyidina Abubakar ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah ya ɗauki hannunsa mai yawan albarka ya ɗora akan zuciyar baban Sayyidina Abubakar, Abu Quhafa, ya yi addu'a, yana yin addu'a yana saukewa, ya ce wa Abu Quhafa: "Aslim." Ya ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah." Ya ce: "Ka musulunta." Yana cewa ya musulunta, take addu'a ta ratsa shi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce: "Na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, lallai kai manzon Allah ne," sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga wannan duk ana nuna mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake girmama dukkan halittun Allah. Ruwa manzon Allah ya sha a fadarsa, sai zamo a fadan akwai dattawa a ɓangaren hagu, akwai kuma wani matashi a ɓangaren dama. Da manzon Allah ya sha ruwan, ka san a ka'ida ta ina ake farawa? Ta dama. Saboda shi manzon Allah, kamar yadda ɗazu shakin sharifai yake gaya mana, yana da me mataji ko da aswaki. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko tsifa zai ko taje kansa zai, da dama yake, saboda hadisi ya nuna mana kana yujibu tayammunu fi tanaqulihi wa fi tarajjulihi. Bi ma'ana manzo Allah in zai saka takalmi da kafan dama yake sawa, in zai fara taje gashin kansa ma ta dama yake farawa. To manzo Allah ya sha ruwa, ga dattawa nan a zaune, ga wani yaro ƙarami. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce masa: "Ata'zilli an atanawala shuyukh? Zaka mini izini in miƙa wayannan dattawan ne?" Sai yaron ya ce a'a. Ya ce: "La usiru bi nasibi ala ahadin minka." Ya ce: "Rabonka kan ya Rasulullah, ai ba zan yadda in ba wani ba, ka sha ruwa kuma wani ya riga ni sha. Ai inda bakin ka ya taɓa nan, nan nake so ni ma baki na ya taɓa." Saboda kaga a nan ana karantar da mu wasu abubuwa ne. Kaga manzon Allah yaro ƙarami ma manzon Allah ne ya girmama shi, ya bashi ne haƙƙinsa. Amma da yake yaro ne ƙarami amma mai menene babba kuma, ya ce a kan kan ya Rasulullah, ai ba zan yadda ba, ko mahaifina ne ba zan yadda ba shi ba, ballantana kuma wani. Ya ce: "Ya Rasulullah, ka bani in sha ni." Sai manzon Allah ya miƙa masa. Wannan duk ana nuna mana yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya rayu. Wannan yasa zaka ga wa'anda suka rayu da annabi suma yadda suka kasance, saboda abin da suka gani daga wajen manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Abi Sa'id al-Khudri yake cewa, ya ce: "Kuntu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam gulama wa ana ahfaz, lakin ma yamna'uni min alqawli illa annaha huna rijalan asannu minni." Yake cewa tun a zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ina yaro ƙarami amma na kasance duk abin da manzon Allah ya faɗa ina ji kuma ina haddacewa. Yace amma abin da yake hana ni magana a gaban annabi saboda akwai wanda suka fi ni shekaru. Kaga menene ya gani daga wajen waye ne? Ya gani daga wajen manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka za ka ga wanda suka rayu da annabi yadda suke girmama menene waɗanda suke gaba da su, ba don komai ba saboda abin da suka gani daga wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wata rana manzon Allah yana zaune sai yake tambaya, yana zaune da shi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, sai yake cewa: "Allah, ina tambayan a cikin bishiyoyi wace bishiya ce wadda take kamar musulmi, kamar mutum musulmi ko kuma kamar musulmi, ita ba ta jefar da ganyenta?" Sayyidina Abubakar sai ya yi shiru, Sayyidina Umar sai ya yi shiru, ba wanda ya amsa. Shikenan can sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Ai wannan bishiyar ita ce bishiyar dibino. Na ga kai kana zaune ga Ababakrin a wannan wajen, na ga cewa ni ba zan iya yin magana ba tun da ku ba ku yi magana ba. Ya ce tun a lokacin Allah ya sanar da ni cewa bishiyar dibino ne. Sai mahaifinsa yake cewa, "Ka, amma na so da ka yi magana a gaban manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam." Yace na so da ka yi. To kaga menene anan ma ana nuna mana irin ladabi wa'inda suka rayu da annabi, yadda suka taso, saboda abin da suka gani, bi ma'ana su ne graduate wa'inda manzon Allah ya yaye daga makarantarsa. Haka za ka gani irin su Sayyidina Umar. Sayyidina Umar wata rana ran gadi ya fita, yana tafiya tare da jama'ansa sahabbai. A tsakiyar hanya kawai sai wata mace ta tsaye da shi, sai take cewa, "Ya Umar, ka tina fa, da ana ce maka Umair da sunanka, yanzu kuma ya dawo ana ce maka Umar, ka gode wa Allah." Ya ce daga Umar ɗin da ana ce maka Umar, yanzu kuma ka zamo ana ce maka Amirul Mu'minin, kana ɗaya daga cikin kalifofin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka abin da nake gaya maka, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Kaga nan ko magana kake da wani ko kuma ka ji tsoron hisabi saboda azabar Allah. Sai dina Umar ya shiru bai magana ba. Sauran sahabbai ba su gane wace bace, sun san irin zafin Sayyidina Umar da yake da shi, amma ga wata mace a tsakiyar layi ta tsai da shi kuma tana masa wa'azi, kuma ya tsaya yana sauraron ta. Sai wani yake cewa, "Ya amiral mu'minina, wannan wace mace ce?" Yace, "A baka gane ta bane?" Yace, "Wannan ita ce Khawlatu bintu Sa'laba, ita ce Khawla ya Sa'laba." Yace, "Da kake ganin ta nan, law habasatni min awwalin nahari ila akhirih ma ziltu illa li salati maktuba." Yake cewa kaga wannan da za ta tsaida ni tana ta tambaya na ko tana ta mini wa'azi, to da ba zan kushe ina sauraron ta ba. In ka ga na tafi, sai dai in kiran sallah aka yi ko azhar ko la'asar shine zan tafi. Sahabi ya sake cewa, "To wannan wace ce?" Yace, "Baka san ta ba?" Yace, "Ita ce wanda Allah ya ce mana qad sami Allahu qawlan lati tujadilu." Yace, "Yanzu a yasma'u rabbul alamin qawlaha wa ana Umar lam asma'u?" Yace, "Ya zai Ubangiji ya saurare ta, Allah ya ce ya ji magana wanda take tattaunawa da manzon Allah?" Yace, "To wanda ba ta je gaban manzon Allah har Allah ya ce ya ji magana ta, ce ni waye ba zan saurari maganganun ta ba?" To wannan ana nuna mana menene? Irin wa'anda suka rayu da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, yadda suke, yadda abin da suka gani ne daga wajen annabi. Saboda ai ko a ka'idar larabci ma ko ana cewa wa kama yakunu murabbi haka za yakunu murabba. Yanda kaga malami yake, to haka ɗalibi ma yake. Yadda ɗalibi, in kaga ɗalibi mutumin kirki ne, to kada ka tambayi malamin kuma. To haka za ka gani, saboda ka dubi girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sahabbai, akwai wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ina ga Amr ibn al-As ne, yake cewa ba wani wanda nake so irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa kuma babu wani wadda idona bai koshi da ganinsa ba ijlalan lahu, saboda girmama. Yace bai koshi da ganin manzon Allah ba. Yace amma abin da zai baka mamaki, law sa'altani an asifahu, yace ma adittu, da zaka tambaye ni in siffanta maka ya manzon Allah yake, yace da ba zan iya ba. Yake cewa saboda ban gaji da ganin manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Amma haka aka samu wata mace wata rana ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cin kilishi, irin mata masu tsitsi wannan. Sai ta ga manzon Allah, sai take cewa, "Ya Rasulullah, ala tud'imuni? Ya manzon Allah, ka dan tsan mini mana, ka dan bani kilishin nan mana." Sai manzon Allah ya dan bantaro kilishin da yake gabansa sai ya bata. Sai ta ce, "A'a, Ya Rasulallah, illa alladhi fi fika, na bakinka wanda ka tattauna din ya haɗu da yawunka, ya Rasulallah, shi nake so, sallallahu alaihi wa sallam. Na bakinka shi nake so. Manzon Allah ya ɗauki, sallallahu alaihi wa sallam, na bakinsa ya bantaro, da ya bantaro, da ya bata. Tun da ta ci wannan kilishin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, malamai suka ce daga wannan lokacin ba ta sake kallon wani ba ta gaya masa wani magana ko ta kalle shi. Daga nan kawai kunya ya zama ya mamaye ta. Amma da idan fito anguwa ta zai da wannan, ta tsokani wannan da sauransu. Amma tun da ta haɗu da likitan likitoci sallallahu alaihi wasallam, daga nan kawai kunya ya zama ya lulluɓe ta. Wannan yana nuna mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da kowa, yake girmama kowa. Shi yasa zaka ga sabon sai da suke girmama dukkan halittun Allah. Haka zaka gani Sayyidina Umar cikin dare wata rana wani sunansa Ɗalha ya ce sai na lallaba, sai ga Sayyidina Umar ya shiga gida, sai in rasa me yake a cikin wannan gida. Ya shiga sai in rasa me yake. Ya ce dumuni min kaza wa kaza. Take cewa ya daɗe yana zuwa, ai ba ya fara zuwa ba, ya daɗe yana zuwa yana mini hidima, saboda ba ni da mai mini hidima, shi yake zuwa yake mini hidimomin da ya kamata na ɗan adam, shi yake zuwa yake lura da. Daga nan ana ya ce tab, ya ce saki da Talha, anta atatabbau awrati Umar. Ya ce tab, lalle Umar ya kusa da Yaman ne. Wani suka ce a mutanen Habasha suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kansa ya tashi yana musu hidima, ba don komai ba saboda sahabbansa sun taɓa yin hijira suka je wannan wajen, wajen sarki Najashi. Ya zanto cewa manzon Allah ya karɓe su hannu bibbiyu, ya girmama su, wanda mutum wajen 16 ne ba na manta ba, akwai su Ja'far ibn Abi Talib, su Salma, su Abu Salma, su Usman, Sayyidina Usman, Sayyida Ruqayya matarsa. Wannan hijira da aka yi na farko, to da suka zo suka kawo manzon Allah ziyara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da girmansa da komai, amma ya tashi yana musu hidima. Sahabbai suka ce, haba ya Rasulullah, nanu nakfika fi kimatihim, ka bari ya Rasulullah, za mu isar maka, ka bari kawai ka zauna, za mu ci gaba da musu hidima. Manzo Allah ya ce a innahum kanu mukramina li ashabi, ai sun kasance su ma suna girmama sahabbaina. Malamai suka ce a wani riwaya ma har lokacin sallar la'asar yayi za su yi ibada su, manzon Allah ya ba su, ya bar su cikin masallaci suka fara ibada. Yau ya za ka ga wanda ba musulmi bai shiga masallaci, ya za ka yi kai? Sai ka gane cewa ta malam yana ne ya bar wani wanda Jacob ne ko wani abu, to masallacin ka bai kai masallacin manzon Allah ba. Saboda an nuna mana irin mu'amala ta manzon Allah yadda yake girmama dukkan halittun Allah. Saboda haka muna roƙon Allah ya riko da hannunmu, Allah ya datar da mu, iyayenmu da malamanmu da suka rasu Allah ka ji kansu, ka gafarta musu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda suka assasa wannan maulidi muna roƙon Allah ya jaddada musu rahma, alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wanda ne mu muka riska, mu riski shi alarama Mala Yakubu khadimul Qur'ani, shi mu riske shi, kuma na riski Alhaji Adamu Kem. A'a, to mun haɗu a alamun.
A zamanin ma kun yi ɗaya tare.
O, haka ne?
Duk na san su ni ma fa aka.
To amma ina ga lokacin ko hankali bai
Kana da ne lokacin.
Saboda haka su muka riska gaskiya. Sai dai muna jin irin alkhairansu, muna jin alkhairansu. Ina ga a kusa kusa ma akwai wani kwamiti da muka tambayi ko Majma'u Talim wal Irshad li Shababi Ahli Faidati wal Muslimina, su Alaramma da su Alhaji Adamu sun ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske, wadda gaskiya ba abu da za mu ce sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Wadda ba zan manta ba, wata rana kuma na ji ana ba da tarihi shi asalin dan uwan Alaramma Mala Yakubu, Alhaji Adamu da Manda, cewa da in Shehu Ɗahiru ya zo garin nan, in ya samu Sheikh Barhama, mashin ɗin Alhaji Adamu da Mandan ake karɓa bisfansa, da ita shehi yake shiga ƙauyuka saboda hidima. Na taɓa jin wannan labari. Saboda haka mutane ne wanda suka rayu a cikin hidimtawa addini.
Allah ba zai yi watsi da bayan su ba. Mun tabbata wannan karama aka gani insha Allah. Illa iyaka kira da muke yi ga 'yan uwa, musamman mu ƙanana kenan, lalle lalle a ƙara haɗin kai. In ka duba yadda suka rayu, sun rayu cikin menene? Salama da haɗin kai da kuma hidimtawa addinin Allah. Wanda misali a yau ɗin nan ɗazu Sharu ya mana bayani akan abin da ya shafi menene? Girman Alkur'ani. Ya yi bayanai da yawa. To in dai ba na manta ba, yaushe ne aka yi sauka a gidan Alaji a nan ne, gidan Alhaji Adamu A Special? Man Tijjani yake faɗin wata magana ko yake cewa wai Herwa Gana daga kasuwanci sai karatu aka samu da shi. Lallai haka ne. Ai mu babban alfahari mu ma yanzu wace tsangaya ce babban tsangaya a Gombe? Tsangayan Gwani Sani. Amma in dai za a ba da tarihinta da wanda ya asasa ta, ina ya zauna? A Herwa Gana ya zauna, ko ba haka ba? Kafin shi mun ji labari akwai manya-manyan malamai da aka yi a unguwanmu nan, an gane, manya-manya. Nan waje ne wadda lalle ya haɗa bayan Allah sosai ƙwarai da gaske. Ba abin da za mu yi sai mu yi ta ƙoƙari Allah ya tabbatar da mu akan diga su. Na taɓa jin akwai wani babban shehi da aka yi a nan layin gidan Alarama Mala Ali. An ce ko sarki ne da in ya zo, in suka dawo ko kiɗa ba a yi a layi, saboda girmama wannan shehin da ya zauna a wannan wajen. Kaga mu ma mun riski irin su ciyama Mala Inuwa, mun riske su, irin hidima da aka yi wa addini da shekarunsu duk mun riske su. Mun riske irin baban Alarama Malam Babu, Alarama Malam Sani, duk mun riske su. Wanda kaga ba don komai ba, irin yadda suke son Alkur'ani. Na taba tambaya, ana ce masa mai yan wuta, aka ce menene? Aka ce ai saboda inkari boko da yake yi. Sai na tuna malamin da muka yi karatun Alkur'ani a wajensa, inda na faɗa a Kano, shi har ya koma zuwa ga Allah yana na akan fahimtar in dai ka san harafin boko 28 ne, to 26 ko, ya ce to sai ka taɓa wuta. Akan haka ya koma. Ya taɓa sayan Alkur'ani na Sharif Bala, sai zamo Qur'ani yana da irin namba 1 2 3 ɗin nan, wanda kaga Arabic numerate ma ake gaya musu, amma Allah sai da ya sa aka kakkare su ga baki ɗaya.
Wanda baya shan Peak Milk malam.
To saboda haka in ka duba yadda ina wa yake magana fi ai ko Coca Cola baya sha ta kada rai, yace shi shehu zaman ne ko yace shi to shi ko Coca Cola baya shi. Wancan bayan Allah sai da Allah ya saka musu da alkhairi. Na taɓa jin wani yana bayani, yace lalle iyayen mu sun yi ƙoƙari. Yace wallahi a wancan lokacin da ilimin bokon ya zo da an sake, yace to da duk yanzu ba mu san yanayin da muke ciki ba. Yace da an sake an shi shiga, yace da ba a san yanayin da ake ciki ba. Sai na tuna wata ran mun taɓa zuwa kashe da wani babban farfeso bayan da yake cewa ai kukan kun ɗau sa'a. Yace mu idan ka tafi can gida ɗaya da gani ka ga wannan pastor ne, wannan rabirin, wannan liman. Yace a gida ɗaya za ka yi ta gani wayannan abubuwan da yawa. To amma kaga sakamakon jajircewa da suka yi suka tsaya, alhamdulillah, yanzu boko ma ai ba bar mu a baya ba. Kuma Alƙur'ani an same shi, ga alaramomi da yawa likitoci, ga alaramomi da yawa injiniyoyi, alaramomi da yawa sun zama lauyoyi, ba wadda babu, alaramomi da yawa 'yan kasuwa, ba wadda babu. To duk jajircewan su iyaye namu ne. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, muna roƙon Allah ya ƙara mana haɗin kai, musamman mu yanzu wanda muke raye, saboda ɗorawa daga inda suka tsaya, alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya jaddada musu rahma, Allah ya ƙara haɗa su da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da wannan yan kalmomi yake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalam alladhi salli ala al-muqtari wa alihi wa sahbihi al-abrari lillahi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, mun saurari Khalifa Alhafiz Sheikh Malam Muhammad Awwal dan maulanmu Sheikh Modibo Suleiman Herwa Gana. Allah jaddada Modibo rahama, Allah ya saka masa da alkhairi. Kusan duk cikin manyan nan Ko jiya muna hira da wani ɗan uwa, mu babu wanda muka ga wata ɗabi'a da yarintanmu ta haddace da muka koya ni a garin nan kamar irin Maulana Sheikh Modibo Sule da Halifan Shehu Manzo. Akwai wani zikirin da muke shirya duk sallah, to mu kuma da ke azumi yana ɗan gigita mu, daga an ce an ga wata, to haka za mu yi haƙuri mu ajiye mu tafi idi mu bi sarki sallah. To amma za mu dawo gidan Modibo mu samu ba a yi sallah ba, amma saboda kyakkyawan mu'amala in mun kai zikiri ba zai ce mana a shi bai yi sallah ba. Haka za mu yi zikirin mu tare da in mun je wasu waje kuma ranar ba a yi sallar ba, zai ce mana a su yau ba su yi sallah ba. Amma haka Modibo zai karfafe mu da yarintar mu dan dai zikirin namu ya tabbata. Haka kuma wannan zikirin namu shi sanadin da yawa suka shiga ɗariƙar Tijjaniya ko kuma suka samu wata garkuwa a cikin addini. To Modibo ya amfane mu da yawa, kuma mun san tarihinsa da mu'amalolinsa da yawa. Ko jiya a makaranta muna karatu da yan uwa, wani ya min tambaya wai za a iya bin wanda ba Tijjani ba? Na ce to mu dai a nan mun ji labarin Maulana Shehu Modibo Sule, wanda almajirinsa ne ma matsiyaci, amma sai ce ba zai bi Modibo sallah ba. Shi kuma Modibo saboda kyakkyawan mu'amala sai ce to kai gaba kai sallah in ya rasa sallah. Aka ce Modibo ya gabatar da shi ya yi sallah. Kuma mun ji wannan kisan daga na kusa da Modibo ne, wanda muna san yana da alaka da Modibo. Ko da wasu suna tare da Modibo ba sani ba, to ba ƙarya muke ba, za a yi yin abin da baka sani ba ko kana tare da babba. To don haka in wannan yana gwada wani abu, yana gwada kyawawan ɗabi'un bayan Allah. Su shehunanmu nan ba za su ce maka annabi ya ce kaza ba ne, za ka ga suna yin abun ne, sai wata ran in karatun ka iso sai ka da ashe ma abin da aka yin annabi ne ya ce ayi. Su aiki ɗabi'an annabi sunna a aikace suke yin ta. Duk kyawawan ɗabi'un manzon Allah da Allah ya ce a koyan nan, to za ka gan shi a aikace ne a gun shehunanmu. Kuma yanzu duk bayan Allah nan da aka irga a ce shehu malam wane mai tsangaya, shehu malam wane da shek alaramma wane, duka da ba Allah suka ba, ba wanda zai suna da su ma a mazaunin aikin Allah da annabi balle a kira su. Ai ba iya su kaɗai bane, mun san an yi shekaru da manyan barayi ma a unguwa, amma kaga yanzu mun ko labarin sa mu sani ba balle a kira sunan su. To da haka yan uwa, musamman rabin wajen nan da muke nan matasa ne, shi kuma addini yana son matashi. Kar ka rinka ganin dattawa akan kujera ka ce kai ma in ka tsufa ka zauna akan kujera. In baka iya bin abin da suke ba kana yaro, to waɗanda baka gani akan kujera da tsufansu, to irinsu za ka zama. Sai ka zama yaro nagari tukunna ka zama dattijin kirki. Amma in ka shashantar da rayuwarka, ko ka sa son zuciya, ko ka sa shaye-shaye, ko ka sa wani abu, har ka tozarta rayuwarka, ka halakar da yarintanka, to a haka za ka tsufa, a haka kuma rayuwarka za ta ƙare. Allah ya kiyaye. Da haka tunda Allah ya sa mu, Allah ya mana arzikin san annabi, to mu rinka kwaikwayon annabi cikin abubuwan da malamai suke gaya mana. Insha Allah kai tsaye zan miƙa abun magana na aka magana.
Alhamdulillah, kamar yadda sai ne bayani, ai duk abubuwan da muka samu dalilin su iyayen namu ne wallahi, ko mun sani ko ba mu sani ba, ko da suke gefe sun sani ko ba su sani ba. Yawa, duk wanda suke yi wa hidima wa addini ko wanda suka shirya maulidi nan, ka duba ka gani. Abun da ya sa na ɗazu na ɗan yi abun a fakaice ne, an gane? Bi ma'ana duk dattawan da ake yin wannan hidima na maulidi da su ɗin suna da yawa. Duka dubi yadda 'ya'yansu suka zama, ko ba gaskiya ba? To wannan albarkan iyayensu ke ci. Su ma in suna son 'ya'yansu su samu albarkansu, to su yi hidima irin hidiman da iyayensu suke. An gane? Akwai su da yawa wadda ba sai mun kira suna ba, wadda mun san irin hidima da suke yin an shirya maulidi a wannan waje, wadda mu riske wani na ɗazu na faɗi sunan ɗaya daga ciki, Alhaji Adamu Kim. In ka ga irin hidima da ya dinga yi mana lokacin ana Majma'u Talim wal Irshad ɗin nan, da kuɗi da komai, hidima sosai. Wani su ba mun faɗi sunansu ba. Saboda haka lalle mu sani cewa albarkan iyayen mu ke ci. Mu ma idan muna son ƴaƴan su ci albarkan mu, to shine mu bi wannan tafarki na iyaye, a yi hidima da gaske, a bi bayin Allah da gaske, sai wannan abun ya riske mu. Abun da ya sa na karɓi mayi nan na biyu kuma, lalle kamar yadda sai ya faɗa a dangane da sallah, haka ne abun ya faru. Shi wannan yana zuwa karatu ne wajen malam. In ya zo karatu wajen malam, da zaran ɗaya ta yi an fara kiran sallah, sai ya tashi zai tafi. Sai malam ya ce masa, wata ran zai tafi, malam ya ce masa, ka tsaya mana. Da ya tsaya, Ashe malam ya fahimci cewa shi izalan ma number one yake, ka san number one ne headquarter ina? Jos ko? To yana da zafi kuma daga ƙauye ya zo. Shikenan wata rana malam ya riƙe shi, ya zo za a yi sallah, an daidaita su, sai malam ya ce masa bismillah, imana sallah. Aka yi sallah aka yi dar. Washe gari ma an zo, an kunya sai ya hana shi, ya kasa tafiya. Daga nan muka dinga yin sallah tare da shi. Amma a ranar da ya ja sallah, waɗansu kasan ɗalibai akwai masu zafi, wani suka zo ya ce haba aka rama kalla wannan fa kaza, ce a ya ce ai ku mahjubai ne. Malam ya koma hakika a ranar, ya ce ai shi ɗin ba liman ba ne, ai ba shi muka yi wa sallah ba. Ya ce idan mutum ya zo sallah a gaban wa aka ce ake so ya kudurta? Mutum ya kudurta yana tsaye ne menene? Gaban Allah, kuma yana ganawa da waye? Da Allah. Ya ce ai wannan shine hakika. Ya ce ai babu wani limami, ai limami shine manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ai manzon Allah shine limami. Ya ce shi za ka ga lokacin da manzon Allah ya taɓa fita din, ya tafi wani sulhu na Banu Auf, da manzon Allah ya dawo samu Sayyidina Abubakar yana kan sallah, ba tafi sahabbai suka dinga yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga Sayyidina Abubakar, ka tsaya inda kake ka ci gaba da sallah. Yace a'a, ma kana yanbaghi libni Quhafata an yataqaddama baina yaday Rasulillah. Yake cewa ina dan Quhafa bai isa ya wuce gaban manzon Allah ba. Kaga haƙiƙanin limami shine waye? Manzon Allah. Duk wani limami majazi ne.
Allah akbar.
Yace to saboda haka in ana sallah ba, yace kai da kake arifi masanin Allah, ina kake ganin limami ma?
Allah akbar.
Saboda kada ya ɗauki mana lokaci ne, da akwai kisan Sayyidina Ali ko yawa, da kisan bayin Allah wanda in suna sallah manta inda suke, fana'i suke yi gaba. Yace kai da ke sallah yawa a wannan wajen kafin ya wuce, wata rana sai malam akan wannan point din sai malam ya mana wani abu. An zo ana sallah a masallaci, farkon fitowar wayoyin nan, ka san yanayin rayuwa bayin Allah, sai wani ya bar wayansa tana ta ƙililililin, tana ta ƙara ƙilililin ƙilililin. Ka san akwai masu zafi, ana idarwa shi wanda ya yi abun kan yanzu haka yana rayuwa. Malam bai yi magana ba. Ka san su malam kan kaga malam ya yi magana yana da wahala gaskiya a irin wannan, saboda yawan uzuri. Ban taɓa ganin waɗanda suke yi wa mutane uzuri irin shehunan mu ba. Wanda ka faɗa kalifan Shehu manzo nan, mun sha a je waje ana yin abubuwa, wallahi sai ka ga baya waje har tunawa nake. Uzuri suke yi wa mutane, wayan tana ƙara ƙe malam ko bai sani ba, ashe ana idan da sallah wannan ne sai zo da malam yana zai guntawa malam, salamu alaikum, aka rama kallah, ina da tambaya. Malam yace menene tambayan ka? Yace dan Allah menene hukuncin wa'inda ana sallan nan ba sa kashe wayansu, yanzu muna sallah wani wayansa tana ta ƙara. Sai malam yace masa ana sallan har kake jin ƙaran wayan wani?
La ilaha illallah.
A wallahi abin da Modibo ya ce masa, ya ce ana sallan har kake jin ƙaran wayan wani, daga nan an gama wannan ka babu, kaga babu amsa.
Baya nan shi ma.
To saboda haka lalle irin wannan mun gani kaɗan, kuma ba zan manta ba hatta karantar wanda yake yi, ba zan manta ba akwai irin yan uwa, a yi haƙuri ga haram ana zaune ganin ce gardawa. Eh, ni ma gardi ne, malam ya ce haka ne, amma ni titibiri ne. Eh, to sukan zo wajen malam, an san a ƙa'ida yadda tafsirin Alƙur'ani yake, sai an karanta irin su luga, su nahu da sauransu, su sarrafa, akwai ilmomi da suke yi wa Alƙur'ani hidima. Yawa littattafan da muke karantawa ne kuma manzo ana na riba biyu ne. Su diwani na in dai ka karanta irin su diwani, su ishiriniya, wallahi Qur'ani ko baka zo gaban malami ba, wallahi tallahi da kanka zaka fasara shi. Sai dai ka je ka karanta tafsiri a gaban malami saboda neman albarka ko talqini. To shi bai karanta wani luga ba, bai san nahwu, bai san komai ba, Qur'ani ma na sharu ba ne yake zuwa da shi. Saboda kaga in tafsirin Jalalaini ne, in an zo ta da muna za a ce bi tahtiyati wal fuqiyati, a ce ko ta da muna, shi ba ruwansa da wannan ma. Shikenan wani dan uwansa alaran ma yana nan yanzu haka muna ce masa alaran ma Lagos, shi kuma irin masu zafin nan ne, yana zuwa sai akramakallah, ya kake karantar da irin wa'annan mutane? Ya faɗi wata kalma na mutane masu suka inda yake cewa ya kake karantar da yan tatsi ne.
Sai malam sai ya murmushi ya ce a'a, ya ce ai ba 'yan tatsine ba ne. Shikenan sai malam ya bar magana. Bayan araman ya tashi zai tafi, sai malam ya riƙe masa hannunsa, ya ce masa wasu abubuwan da suke faruwa. Ya ce duk lokacin da ya zamto ka yi nisa da mutane, to ba za ka fahimce su ba, kuma ba za su fahimce ka ba. Shikenan sai malam ya gaya masa haka. Abin da malam ya biyar masa daga ƙarshe, sai yake ce masa yanzu da yawansu wadda da sun zo ba ruwansu da wani ilimi, ba ruwansu da ɗariƙa da komai ma. Ya ce amma wallahi dalilin suna zuwa nan suna zaune, wani zai buɗe diwani a karanta, wani zai buɗe ishiriniya a karanta, ana karanta tafsirin, sai wani ya ce, sai malam ya ce masa bi tatiyati ka ya ce a hankali a hankali wannan sai aran mai yake ce masa, malam ni kan in muna tafsiri nan sai ka ce bi tatiyati wal fawqiyati a Qur'ani ko ba ga wannan? Ya ce a ni na wa ai Jalalaini ne. Ya ce in kana so akwai ilimin da yake karantar da wannan. To wallahi da yawa na sani da a yi haƙuri, an san yan uwa, ka san in mutum ya zauna a ɗanga ya daɗe, sai ya zama wani irin kamar farfeso ne ake cewa, ya zama onkon bashin mutum haka, ba za ka gane masa ba, shi ba can ba, shi ba mu ba. To da yawa da irin su wallahi a hankali a hankali da yawan su daga ƙarshe malam ya ce masa to kaga yanzu irin wa'annan ban san iya wadda ta dalilin suna zuwa nan muna karatu har suka zo suka karɓi ɗariƙa, suka so makaranta littattafai, suka zama mutanen kirki. Ya ce amma da kafin su zo, wani a nan ɗin ma in ya zo a gaban malam fa za a yi karatu sai miƙe kafansa a gaban malam. Amma malam a hankali sai malam ya ce masa a'a, in an zo karatu ai akwai zaman da ake, ko kuma in an zo sai wani ya kawo talimi, in ana karanta talimi ake za ka ji ladabin da ake. Ya ce to inda bai zo ba, ya zo da Qur'anin sa zai karanta tafsiri, kana zuwa ka ce kai da Allah tafi daga nan, tafi daga nan, wa zai karanta da kai tafsiri da wannan? An rasa shi. Amma a hankali saboda an matso da shi, yana ganin yadda su malamin suke rayuwa, a hankali a hankali sai kaga mutum ya yi fana'i ga baki da ga wanda na sani da ya zo, in ya zauna a gaban malami ma, in malam yana karatu sai ce okay, okay, sai malam ya ce masa, malam ya cire ko kuɗi, sai ya ce a'a ba okay ka ce na'am, na'am ake cewa. To duk mun ga irin wannan, muna roƙon Allah ya tattara musu rahma, Allah ya ƙara haɗa su da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Assalamu alaikum, afwan.
Alhamdulillah, wannan darussa ne masu ƙarfi halifa ya bamu, muna masa godiya, Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan duka tarihi ne na kyawawan mu'amala na bayin Allah, wanda kuma shine ake so mu da muke bin bayan su mu rinka ɗabbaka, mu rinka kwatantawa. Yawwa, muna kyautata mu'amalan mu musamman ga 'yan uwanmu da iyalanmu da kuma al'umman annabi baki ɗaya. Allah ya saka khalifa, muna godiya. Insha Allah za mu miƙa wa Sheikh Malam Mustapha, zai karanta mana Faidul Ahmadi. A nemi albarkar tsayuwa saboda aramomin mu da musu da abun magana, ya zama kuma an ci gaba da karatu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sabu diwan yana buƙatar kamar karanta wani a waya. Kafin nan shi halifa namu Sheikh Malam Awwal ɗan shehu Shehu Modibo Sule radiyallahu anhuma, Allah saka musu da alkhairi. Ba shakka kusan haƙƙi ne ma na Modibo a wannan anguwa, inda za a yi magana bayan Allah wajibi ne a saka shi a ciki. Wani abu da ina tunanin shi irin Modibban yadda yake, musamman da muka fara wannan maganganun sai na tuna, alhamdulillah, ina zuwa in same shi a nan gida, sai mu je mu tafsiri inda yake tafsiri a wannan anguwar mai CCD yake limanci ne yanzu.
Idin nan, wani abu da yake bani mamaki da Modibbo, duk abin da aka haɗa kuɗi aka ba na hadiya, shi kan ba nashi ba. Duk abin da ba aka haɗa hadiyarsa aka ce an ajiye, wallahi sai a ɗauka a ba mutane ne. To sai in ta mamakin wannan al'amari. Amma dai wani sirri da Modibbo ya taɓa gaya mana wani lokaci, irin ranar ana karatu ranar Asabar, Lahadi, sai a taru da yawa wajen karatu. Ana karatu ran Litinin ko sai Modibbo ya cire gilas ɗinsa, sai ce, "Jiya ba ku ga an taru wajen karatu nan ba?" Ce, "Shekaran jiya ma an taru." To ai ku ne masu yin karatu. Ita shi karatu da kuke gani da littafin nan, idan mutum ba ɗan malami ba ne, ko kuma babansa ya hidimtawa malamai, ko ya fara karatun ba zai iya. Wala haka Modibbo faɗa. A lokacin sai da irga mu takwas ne, kowa babansa almajiri ne. A wani lokaci da ya magana, ya ce in dai mutum ba babansa ya hidimta wa malaman ba, ko kuma shi ɗin baban nasa malamin ne, irin da ya karatun zauren nan ko ya fara zai bari. To kaga nan na faɗa ne saboda yadda ake ta faɗa, hidimta wannan a bayan Allah nan, wallahi yana haifar da alkhairi fiye da kake nufi. Kuma wani abu da za ka ga a wajen Modibbo ya baka mamaki, yanzu akwai lokacin da wani lokaci aka ta wani hayaniya, aka dinga kakashe yara hakan nan, shi ɗan Modibbo namu din har aka harbe shi ɗin nan. Wallahi abin yana bani mamaki, yana zaune da shi da halifa wajen karɓan gaisuwa, sai wani zo zai yi addu'a, Allah ka musu tare da shi da halifa suka daga suka takatar da shi, hannunsu a tare. Shi ba Modibbo shi ɗan nasa ya faru da shi, shi kuma halifa ga shi ya zo wajen, shi kuma wani addu'a yake ya fara irin mummunan Allah ka musu kaza, sai suka dakatar da shi, a mummunan addu'a kawai, ma'ana bar wannan Allah musu ka ji ba. Kuma da ya inda kuma ba irin su ba ne ko amin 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 ka ai ta. To innan bayan Allah sun san Allah fiye da yadda kake nufi. Shi yasa irin su ne wallahi ka sake ko ba sa rai kake faɗa da su, wallahi Allah na faɗa da kai. Wallahi in dai kai faɗa da su kuma ka kula, shi mafi yawa yanzu kun duba sai dai malam Awal kusan ɗabi'ar Modibbo ne yake dawowa a tare da shi. In kai tsam, wallahi sirrin Modibbo ne za ga yana ta dawo masa, yana ta dawowa. Kuma abin mamaki kuma wai sai ka ga gashi dai shi malam Awal mun san ya yake, malami ne wanda ya yi karatu sosai, ya tsaya a wajen Modibbo, mun san har uƙudul jimatin nan sai da kai shi malam Awal ya karanta a wajen Modibbo. Da littattafan nan duka da an ci ba ko jima'a an gama magana. Amma abin mamaki kuma sai ka ga ya fa san wanan nan fa ba wani karatu ya yi fa, amma zai iya kuma ga ya tashi girmama shi ya yi wannan, sai daga tana irin tsarin yadda Modibbon kuma shi ma yake. Wala Modibbo bai wuce mun na sha gani ba ma ɗaya ba biyu ba, sai ga wai almajirin shi ne kuma Modibbo ya ɗauka takalmi zai gyara almajirin sa, ba karatu ya zo yi ba, amma wani zai ɗauka takalmi ya ce tashi hankali. Saboda haka wayannan bayan Allah, Allah saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ba mu albarkacin su, wanda ana irin maganan su, alhamdulillah, mu da mun shehunan mu haka suke. Shi yasa mu maulidi a wajen mun san dole mu ga halaccin sa abu ne mai kyau. Ne shehunan ma muka ce za mu yi ma sai gashi a mu ake ai maulidin sa, kowa ko ba wanda ya kira sa ba ya gamsu haka yake. Amma in kai kace za ka yi naka na shi malamin kuma sai kai ba Allah za ka shiga dan gwallo ne ya koma kaza kaza ya koma haka, shi haka za ka dinga faɗa. Ba ma'ana ɗabi'unsa na sa sai ga bai dace da an ka faɗa ma tona asirinsa za ka yi. Haka za ka tona asirin naka ne. Amma mu namu kamar yadda shi sai Imam Nure faɗa, wallahi aikin suke, sai dai ka ga abu a ƙasa kawai. Ko da haka Allah saka musu alkhairi, Allah ba mu albarkacin su, Allah ƙara musu kusanci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu karanta kamar yadda aka ce wannan za mu karanta, ba mu san daga nan za mu fara ba. Da fayil amdi da aka ɗauka ba. A bismillah. Idan su alike sai zai amma mu dai bismillah. A gurguje za mu karanta ne Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله قدر المقدار العظيم. وعن ابن عباس رضي الله عنه أنه كان في دلالة حمل آمنة برسول الله صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda shi da mahaifin nasa, cewa shi ɗaya daga cikin dalilan ɗaukar cikin Sayyida Amina ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
أن كل دابة لقريش نطقت.
Dukkan wata dabba ta Qurayshawa ta yi magana.
تلك الليلة.
A wannan dare.
وقالت: حمل برسول الله.
Ta ce: Cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ورب الكعبة.
Na rantse da ubangijin Ka'aba, shine shugaban duniya.
سراج أهلها.
Shine fitilan ahlan cikin duniya.
ولم يبق لملك من ملوك الدنيا، ولم يبق سرير لملك من ملوك الدنيا إلا أبا منقوفا.
Bai yanzu ba wani gado daga cikin gadajen masu mulki a cikin wannan duniya din sai dai waye gari abin karyewa.
ففرت وحوش المشرق إلى المغرب.
Dabbobin da suke gabaci suka dinga tafiya yammaci.
بالبشارات.
Suna bushara a junansu.
وكذلك أهل البهار.
Haka nan kuma halittun da suke cikin koguna.
ويبشر بعضهم بعضا.
Shashi suna wa sashi bushara, ma'ana kamar a ce wannan kifaye ne suna wa junansu bushara, kwaɗi suna wa junansu bushara da kwatankwacin wa'annan. Na'am.
وله في كل شهر من شهور حملها.
Na gare shi a kowane wata daga cikin watannin ɗaukar cikin sallallahu alaihi wasallam.
نداء في الأرض.
An yi kira a cikin ƙasa.
ونداء في السماء.
Kira a sama.
أن أبشروا.
Kan ana muku albishir.
فقد آن أن يظهر أبو القاسم ميمونا مباركا.
Hakika ya yanzu ta shi ɗan Ƙasim ya bayyana wanda yake maimunan mubarakan, abun amincewa ne kuma mai yawan albarka ne.
وعن بعض العلماء.
An karɓo daga shashi malamai.
عن آمنة رضي الله عنها.
Sai da Amina, Allah ƙara mata yadda.
أخبرت.
Ta ba da labari.
أنها لما حملت به صلى الله عليه وسلم.
Cewa ita lamma hamalat bihi sallallahu alaihi wasallam, shi manzo sallallahu alaihi wasallam.
في رجب.
A cikin watan Rajab.
رأت رجلا.
Ta ga wani mutum.
مليح الوجه.
Mai kyakkyawan fuska.
طيب الرائحة.
Mai daɗin ƙamshi.
وهو يقول: مرحبا بك يا محمد.
Yana mai faɗin: Marhaba da zuwanka ya Muhammad. Kaga da shi ne yake yi kenan sallallahu alaihi wasallam.
قلت له: من أنت؟
Kace da shi: wane ne kai?
قال: أنا آدم أبو البشر.
Ce: ni ne Adam, baban dukkan ɗan mutum.
قلت له: ما تريد؟
Kace da shi: me kake nufi?
قال: أبشر يا أمينة.
Ina miki albishi ya sai da Amina.
فقد حملت بسيد البشر وفخر ربيعة والمدر.
Hakika kin ɗau ciki da shugaban dukkan ɗan mutum kuma wanda yake alfaharin Bani Rabi'a ne da kuma Bani Mudar.
قالت آمنة: لما كان شهر الثاني.
Sai da Amina ta ce: Lokacin da wata na biyu ya kasance.
دخل علي رجلا.
Wani mutum ya shigo gari.
وهو يقول: السلام عليك يا رسول الله.
Yana mai faɗin: Allah tabbata a gare ka ya ma'aikin Allah.
قلت له: من أنت؟
Tace da shi: wane ne kai?
قال: أنا شيس.
Sai ya ce: ni ne Shisu.
قلت له: ما تريد؟
Tace da shi: me kake nufi?
قال: أبشر يا أمينة.
Ina miki albishi ya sai da Amina.
فقد حملت بصاحب التاويل والحديث.
Hakika kin ɗau ciki da mabocin iya fassara da kuma zance.
ولما كان الشهر الثالث.
Lokacin wata na uku ya kasance.
دخل علي رجلا.
Mutum ya shigo gare ni.
وهو يقول: السلام عليك يا حبيب الله.
Yana mai faɗin: Allah tabbata a gare ka ya masoyin Allah.
قلت له: من أنت؟
Tace da shi: wane ne kai?
قال: أنا إدريس.
Sai ya ce: ni ne Idrisu.
قلت له: ما تريد؟
Tace da shi: me kake nufi?
قال: أبشر يا أمينة.
Ina miki albishi ya sai da Amina.
فقد حملت بالنبي الرئيسي. فقد حملت بالنبي الرئيسي.
Hakika kin ɗau ciki wanda yake annabi ne shugaba.
ولما كان الشهر الرابع.
Lokacin da wata na huɗu ya kasance.
دخل علي رجلا.
Mutum ya shigo gare ni.
وهو يقول: السلام عليك يا رحمة الله.
Faɗin: Allah tabbata gare ka ya rahama ta Allah.
قلت له: من أنت؟
Tace da shi: wane ne?
قال: أنا نوح.
Sai ya ce: ni ne.
قلت له: ما تريد؟
Me kake nufi?
قال: أبشر يا أمينة.
Albishir ya sai da Amina.
فقد حملت بصاحب النصر والفتوح.
Hakika kin ɗau ciki da mabocin nasara da buɗe-buɗe.
ولما خان شهر الخامس.
Lokacin da wata na biyar ya kasance.
دخل علي رجلا.
Mutum ya shigo gare mai faɗin:
وهو يقول: السلام عليك يا حبيب الله.
Allah tabbata gare ka ya masoyin Allah.
قلت له: من أنت؟
Tace da shi: wane ne?
قال: أنا هود.
Ya ce: ni ne Hudu.
قلت له: ما تريد؟
Tace da shi: me kake nufi?
قال: أبشر يا أمينة.
Ina miki albishi ya sai da Amina.
فقد حملت بصاحب الشفاعة العظمى في اليوم المنعود.
Hakika kin ɗau ciki da mabocin ceto mai girma a radda ka alƙawarin zuwan sannan.
ولما خان الشهر السابع السادس.
Lokacin da wata na shida ya kasance.
دخل علي رجلا.
Wani mutum ya shigo gare ni.
وهو يقول: السلام عليك يا صفوة الله.
Yana mai faɗin: Allah tabbata gare ka ya tsarkake.
قلت له: ما تريد؟
Ya ce da shi: me kake nufi?
قلت له: من أنت؟
Ya ce: wane ne kai?
قال: أنا إبراهيم الخليل.
Ya ce: ni ne Ibrahim badaɗin Allah.
قلت له: ما تريد؟
Ya ce da shi: me kake nufi?
قال: أبشر يا أمينة.
Ina miki albishi ya sai da Amina.
فقد حملت بالنبي الرجيم المليح.
Hakika kin ɗau ciki da annabi wanda yake mai rinjaye kuma kyakkyawa.
ولما كان شهر الثامن.
Lokacin da wata takwas ya kasance.
دخل علي رجلا.
Wani mutum ya shigo gare mai faɗin:
وهو يقول: السلام عليك يا من اختاره الله.
Allah tabbata gare ka ya zaɓaɓɓen.
قلت له من أنت؟
Ya ce da shi wane ne?
قال أنا إسماعيل الذبيح.
Sai ce ni ne Isma'il da Ya ce da shi me kake nufi?
قلت له ما تريد؟ قال أبشر يا أمينة.
Ina miki abishi ya sai da Amina.
فقد حملت بالنبي الجليل.
Hakika kin ɗauki da annabi mai girman rinjaye.
ولما كان شهر السابع.
Lokacin da wata na bakwai ya kasance.
السابع عفوا.
Na takwas ya kasance.
دخل علي رجلا.
Wani mutum ya shigo gari.
وهو يقول السلام عليك يا خيرة الله.
Mai faɗin. Allah tabbata gare ka ya zaɓaɓɓen Allah.
قلت له من أنت؟
Da shi wane ne kai?
قال أنا موسى بن عمران.
Ce ni ne Musa ɗan Imrana.
قلت له ما تريد؟
Da shi me kake nufi?
قال أبشر يا أمينة.
Miki abishi ya sai da Amina.
فقد حملت بمن ينزل عليها القرآن.
Hakika kin ɗauki da aka saukar Alƙur'ani.
ولما كان شهر التاسع.
Lokacin da wata na tara ya kasance.
دخل علي رجلا.
Wani mutum ya shigo gari.
وهو يقول السلام عليك يا خاتم رسول الله.
Yana mai faɗin. Allah tabbata gare ka ya cika makon manzanni.
دنا القرب منك يا رسول الله.
Shi ya kusa da gare ka ya makin Allah.
قلت له من أنت؟
Ka bayyana a wannan duniya ya makin Allah.
نعم، قلت له من أنت؟
Da shi wane ne kai?
قال أنا عيسى ابن مريم.
Ni ne Isa ɗan Maryam.
قلت له ما تريد؟
Da shi me kake nufi?
قال أبشر يا أمينة.
Ina miki albishi ya sai da Amina.
فقد حملت بالنبي المخرم والحبيب المعظم صلى الله عليه وسلم.
Girma sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. وبشر النبيين بما كتبناه.
Bashir nabiyya ya Allah ka faranta mu wannan annabi bima katabnahu da wannan littafi da muka rubuta.
وما تلوناه.
Da abin da muke karanta shi a wajen.
وهب لنا بذلك البشارات.
Allah ka ba mu daga wannan bisharori dai da aka dinga annaba suka dinga yi na zuwan annabin nan.
في كل طرفة.
Daga annabi Adam har zuwa annabi Isa, ƙarshe dai annabi Isa wa bashirin bi rasulin ya ci min ba'di ismu Muhammad. To wannan bishara da suka dinga yi annaba nan, Allah ka azurta mu da shi ka ba mu.
في كل طرفة.
A kowane kyaftawan ido.
وفي كل لحظة.
Da dukkan harara kada mu manta sha'anin annabi Muhammad.
يا من أمره بين الخاف والنون.
Ya wanda al'amarin sa yake tsakanin kafin da nun.
يا من يقول لشيء كن فيكون.
Shehu ya san shi wannan wani sirri ne babba.
نعم.
A ce a azurta ka da manzo Allah kar ka manta shi ko hararan ido, eh? Ai wa kowa ke samu wannan ba irin harkar rayuwa ta duniya.
نعم.
To amma Allah ya maka shi kenan, duk inda kake kamar da zamu sai da yaran baki da shi halifa sai ka ci suna annabi kawai, komai ka kallon annabi ne kawai. Shi yasa wai wani magana Shehu Muhammad da Zifi yake faɗa, shi Shehu Tijjani manzo Allah bai taɓa bace masa ba ko da kyafta mai ido.
الله أكبر.
Ko da kyafta ido manzo Allah bai taɓa bace Shehu Tijjani.
رضي الله.
Sai mamaki da wannan. A ai yadda za ka yi ƙoƙari ya za ka gane Allah, haka za ka yi ƙoƙari gane ya za ka gane manzo Allah.
عليكم.
Huwa al-awwal menene al-akhir wal zahir wal batin. To zahir ɗin nan, sararin nan, kai tsam a cikin sarari ka dinga gani sararin nan, ka dube shi sosai ka natsu akan wannan halara. To baɗin ɗin nan dai ka dubi duk abin da yake a baya, kai din kanka baɗin din ne.
عليكم.
Kai kake, amma da ba a so ba za ka yi ne na ni kala kala ku wa ma ta'amalu. Saboda haka in kai tsam ko to Allah ne ya ce mu. Na'am.
وروى عن ابن إسحاق.
An ruwaito daga ɗan Ishaqa.
عن آمنة رضي الله عنها.
Sai da Amina Allah ƙara mata yadda.
قالت ما شعرت بأني حملت به.
Ta ce Ni ban ji a jikina ba cewa na ɗau cikin manzo Allah.
ولا وجدت له ثقلا.
Ban ji wani nauyin ɗaukan cikin ba, tunda haske ne shi, haske ko ba shi da nauyi ai.
ولا وهما.
Ko kuma ji wani mauta.
كما تجد النساء.
Kamar yadda mata suke samun kansu sun ɗau ciki, yau ana kuɗin kaza gobe kaza.
إلا أني أنكرت هيدي.
Sai dai ni na musa wa tsarin hailata.
وأتاني آتي.
Sai mai zuwan ne ya zo mini.
بين النائمة واليقظة.
Mai zuwan nan sai ya zo mini, waye? Sai na Jibril.
نعم.
Mai zuwan nan sai ya zo mini. To dama waye mai zuwa? Na'am.
فقال
Tsakanin bacci da farke, faƙala sai ya ce
هل شعرت بأنك حملت بسيد الأنام؟
Har shi'urti, shin kin ji kai a jikin ki kuwa bi annaki hamalta bi sayyidina, cewa tabbas ki ɗauki shugaban halitta, kin ji a jikin ki kuwa haka?
ثم أمهلني.
Sannan jinkirta min, ta fasan ta ji kuma ta gane inda aka dosa.
هم ثم أمهلني حتى إلى ولادتي.
Har lokacin da haihuwa na kusata.
فأتاني.
Atani, sai dawo min.
فقال قولي أعيذه بالواحد من شر كل حاسد ثم سمي محمدا.
Sai ya ce ki ce Ina naya masa tsari da Allah na makaɗaici guda ɗaya daga sharrin dukkan wani mai hasada, sannan ki ambace shi da suna Muhammadu. An ce kafin zuwan manzo Allah an yi Muhammadu Muhammadu, kamar da Imam Qadi ya faɗa, sun kai guda huɗu. Muhammadu Muhammadu ne duka.
Amma abin da zai baka mamaki, sukan saka sunan dan burin ya zama shi ne wanda Annabi Isa ya yi labarin shi nan, amma ba mutum ɗaya da aka taɓa da awan shi ne annabin nan na ƙarshen zamani. Mutuwa zai yi, ba wanda aka taɓa da awan cewa ai a cikin Muhammadan wannan shine Muhammad na Annabi Isa yake magana, wala sai mutu. Yasa ko Musailamatul Kazzab da yayi wannan da'awa a tare da manzo Allah, ai ba yana da awon shi ne manzo Allah ba, shi ma annabi ne, amma da hada ce shi ne ya shafi annabi, wala mutuwa zai yi, sallallahu alaihi wasallam.
وروي أن الله تبارك وتعالى
Wato daga Allah cewa tabbata Allah mai girma da kwaka ya yi izini a wannan shekara dukkanin matan duniya
أذن في السنة لجميع نساء الدنيا ألا يحملن إلا ذكورا كرامة له صلى الله عليه وسلم.
kada su ɗau ciki sai dai mazaje. Saboda girma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
قالت آمنة لما حملت بمحمد صلى الله عليه وسلم
Sai da Amina ta ce lokacin da ɗau cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
كانت في ليلة الجمعة
ta kasance a cikin daren juma'a ne Daga cikin watan Rajab.
من شهر رجب. نعم، ولم يبق في مكة دار إلا دخلها النور.
Ba wani gida da ya saura a Makka sai da haske ya shiga wannan gida din.
وفي أول ليلة من شهر حملها
Da farkon dai daga watannin ɗaukar cikin nata Katangar Kisra ta girgiza.
تزلزل إيوان كسرى.
Katangar an ce iya faɗinta da ba kai biyar suka iya hawa su suko a kai, amma sun ji a tarihi in dai wani matsala ya faru da wannan katangan kamar hakan, to alaman annabi ƙarshen zamani ne, kuma sai gashi ya faru.
وفي شهر الثاني نعم، انطلقت الأخوان بالبشارات.
A cikin wata na biyu Duk kawun ta shiga da bushara, ma'ana duk kawun ba wata halitta in dai sunanta halitta ba ta samu labarin an ɗau cikin manzo Allah ba.
وفي شهر الثالث
Halitta babu yi wannan halitta. Na'am.
وفي شهر الثالث انقطع النار ساوة.
A wata na uku Ƙoraman sawatan nan sai ya kafe ya yanke, da kuma kullum cikin ruwa.
وفي شهر الرابع بانت لها أسرار الخفيات.
A wata na huɗu Asirce asirce ɓoye sai dinga bayyana mata abin da ba ta gani, sai tana ta kallon wani abubuwan, duk mala'ika ne zai wuce ta gan shi. Abin da yake faruwa a sammai tana gani, duk abubuwan tana ta kallon abin da baya bayyana mata kuma.
وفي شهر الخامس قبضت بحيرة ساوة.
A wata na biyar Dan kokin nan na sawata sai kafe, wanda ko bai taɓa kafewa din ba sai kafe.
وفي شهر السادس خمدت النيران.
A wata na shida Sai wutar da ake bautar ta fara sama da shekara 1000 sai ta mutu.
وفي شهر السابع
Shi ne shi yake cewa wai ta mutu min kaje ne, tana kunya.
نعم.
Tana jin kunya ce yanzu an annabi ƙarshen zamanin yanzu in an yi da sauran na bayan ma, kuma yanzu annabi ya zo tana nan ana matsayin abota, ita mutu kawai, ta kan tana jin kunya, saboda ita san waye manzo Allah din, sai ta mutu kawai. Na'am.
وفي شهر السابع
A cikin wata na bakwai
نعم، انشق الإسراء إيوان.
Sai zama sarkin Kisra na abin ya tsanani a tare shi.
نعم، وسقط عن رأسه تاج.
Hulansa na kambin girmamawa sai faɗi gabarin kansa.
وفي شهر الثامن عزم خربه وهاجه.
A wata na takwas Bakin cikin sai ya girma mai shiga cikin damuwa matuƙa.
فسأل عن ذلك الأحبار والخرهان.
Sai ya tambayi abin da yake faruwa, ya tambayi malamai da kuma bokaye.
فقالوا قد قرب ولد مولود عدنان.
Suka ce masa Hakika ya kusata haihuwar ɗan Adnan.
هو نبي آخر الزمان.
Shine annabi ƙarshen zamani.
المنقوط في التوراة والإنجيل والزبور والفرقان ومن ينزل عليها القرآن.
Akwai alamominsa a cikin Attaura Injila Zabura kuma Alqur'ani. Kuma wa man yunzil alaihi alquran, shine ma da za a sauke Alqur'ani din.
وفي أول ليلة من شهر التاسع
A cikin farkon dare a wata na tara Watan Rabiul Awwal.
وهو شهر ربيع الأول. نعم، حصل لآمنة سرور والهناء.
Sai tabbata ga sai da Amina tana farin ciki da murna kawai ta yi tana cikin wayannan abubuwa.
وفي ليلة الثانية بشرت بليل المنى.
A dare na biyu Mata bishara, duk burinta ta an bata shi.
وفي ليلة الثالثة نعم.
Kuma alhamdulillah. A ga kula irin wannan tarihi na manzo Allah haka, in ba kai da Allah a ka ba, ka ji ka gamsu ma bara a ba a yadda ba. Shi wani gashi jahili ne ba, amma bai yadda ba, kuma jahili ne, malamin nasa ma kuma irinsa ne. To in ka ce ba haka ba, to me ya faru? Kai ka kawo, sai kai ka kawo yadda ya faru ne. Malamai ne fa na duniya wanda shi Ibrahim nan kowa sani, Misra ba ta bashi shekul Islam, shi shehu musulunci ne, ba fa wani jahilai suka naɗa shi wannan abu. Misra fa, Misra ta musulunci alifin, amma ba ita ce naɗa shi wannan ba shehu musulunci. Shi Usman yana bayanin Shehu Ibrahim Inyass a Bushir Ikiwan, ya ce malami ne mutafanni, malami ne mai yawan mana, mai yawan ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Ibrahim ba abin nan ba, amma ba da ya yi littafin ba, duk malaman duniya sun sallama haka abin yake, malamai kam. Amma sai ga abin mamaki yanzu, sai ga ina In ba wanda Allah ya azurta shi ba, ina kaga. Saboda haka muna nufin a nan gode ma Allah.
Alhamdulillah.
Tarihin annabi kuma mu gamsu, wallahi tallahi mu gode ma Allah. Alhamdulillah.
وفي ليلة السادسة قيل لها لقد حملت بمن يقوم بحمدنا وشكرنا.
A dare na shida aka ce mata Hakika kin ɗau ciki don da ya da godiya mu ta hamdu kuma godiya mu ta shukuru.
وفي ليلة الرابعة سمعت تسبيح الملائكة في السماء.
A dare na huɗu sai ta dinga jin tasbihin mala'iku a sama.
وفي ليلة الخامسة رأت خليلا في منامها يقول لها أبشر يا آمنة بهذا النبي الجليل صاحب القدر والسناء.
A dare na biyar sai ta ga Annabi Ibrahim kuma a cikin baccinta yana gaya mata ki da bishi ya sai Wannan annabi mai girman rinjaye aljali, duk abin da ya sa aka gaba sai ya rinjaye a kansa, kuma abocin daraja da haske. Na'am.
وفي ليلة السادسة نعم كمل عندها الفرع وما فتر وما ونا.
A dare na shida Sai farin ciki ya ciki a tare da ita, bai yanke ba kuma bai rauni ba.
وفي ليلة السابعة سطع عنها نور الرداء.
A dare na bakwai Hasken yadda ya faɗo a tare da ita.
وأما ذلك الجناء.
Sai gane mata ko ina, ta ji ba ta buƙatar komai a wajen kowa amma da Allah. Ka san ka wannan matsayin shi kenan.
وفي ليلة السامنة
Wai ta Imam Sayyidi Nazifi wa salli wala salatul janazati, wai kai mutane gaba ɗaya mun halittu kamar sallar jana'iza. Dai ka kalli Allah shi kaɗai kake gani, shine mai taimaka maka. To lallai alhamdulillah za ka ga taimako kuma. Amma ina ga ina da wani minista ne, ga wani babana ne mai kuɗi, wani kaza. To in Allah yana son ka, sai wani abu ya faru da kai ga sun ki maka. Ko ba ka da lafiya, kana neman ɗan kuɗin da bai taka kara kara, sai babban ya ƙi, ministan ne ma sai ya ƙi, a hana shi, wancan ya ƙi. Sai ga to ana gama shi Allah ne fa abin nan ma ba, sai ga ka ƙara riƙe shi. In ba a saka kuma da ka nema sai su ta maka, kuma in ka tashi a ta maka, kai ta dogara da waye da kaza, saboda ba a son ka kusanci halalan Allah ta.
وفي ليلة الثامنة نعم سمعت لسان الفرح والسرور
A dare na takwas ta dinga jin harshen farin ciki da kuma murna.
ينادي ويقول يا آمنة قربت ولادة النور النور وبدر البدور.
Ana kira ana faɗi ya sai da Amina ya kusanta haihuwan hasken hasken nan kuma watan watanni.
وفي ليلة التاسعة بدا سعدها والغنى.
A dare na tara ta sai bayyana da kuma wadatuwa.
وفي ليلة العاشرة ردت الملائكة بحمد لربها بحمد والشكر والثناء.
A dare na 10 Ta dinga ji mala'iku suna kururuwa suna yabo daga manzala sallallahu alaihi wasallam a tare da ita.
نعم. وفي ليلة 11 نعم زالت آمنة التاب والأناء.
A dare na 11 Zalat an Amina, sai gushe gabarin sai da Amina al-ta'ab wal ana, wani wahala da gajiya ta ji ba ta ji ta.
وفي ليلة 18 12، نعم أحست أن الحمل يريد النزول بالألك والهنا.
A dare na 12 a hasa Hasa sai ta ji a jikinta annal hamala, lalle cikin nan fa yuridu nuzul, yana nufin zai sauka bi alki da naƙuda wal hana da kuma farin ciki.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم.
Wani abin mamaki, lokacin da ta kai wannan yanayi tana kallo kamar ko ta kafanta ɗaya a duniya ɗaya a lahira take gani mata ya fara zuwa. Dan ba ta yasa za ta zo wajen wannan haihuwa tana tunanin wai har da wani a cikin farin ciki da murna, amma da yake ta san me ta ɗauka, ta san sirrin me ta ɗauka, kuma ta ce za ta haihu cikin farin ciki ko ba wani ma matsala. To Annabi Isa irin maganganun da ya faɗa cikin annaba, ina ga kamar ni ba irin wannan. Wa ausani bi salati wa zakati ma wa barran bi walati wa ya tsale jabara shi ya iri na magana san ka duba sai ga annabawa magana ne na isa fa. Wa salamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan. Wannan magana ba kanana ba ne ba, amma ka duba kuma me ya jawo ai kusancin sa da annabi ma, wanda daga shi sai ai zuwa annaban haka wani daraja ne a wajen su, cewa shi ne daga shi har yana duniya bisharan annabi zai zo. Kuma mamaki ba, wa'anda muke musu bisharar nan dukkan su ba za su gan shi ba zahiri dukkan su, amma daga kansu zuwa mutane duk zai zo a baya da bishara da zuwan wannan, daga ni sai shi, to wai alfaharinsa ba kenan, daga ni sai shi wannan alfaharinsa kenan. Ashe kusancin zaka mana ba alfahari ne. Kaga shi sa ga irin wannan magana suka riƙa fita a bakinsa, tunda kuma manzo Allah shi zai auri mahaifiyarsa ran tashin alkiyama.
وجعل هذا النبي المكرم
Sanya wannan annabi abin girmamawa da wannan manzo mai girma Masoyi mai girma ta arwahana.
والحبيب المعظم قوت أرواحنا.
Shine abincin rayukanmu, wanda shine muka tuna za mu ji mun gansu a cikin halara.
وروح أشباهنا.
Shine ruhi na jikunanmu.
في الدين والدنيا.
A addininmu da duniyarmu.
والآخرة.
Da kuma lahiranmu.
وجعلنا من أكبر الناس حظا من وراثته.
Ya Allah, waj'alna min akbarin nasi, Allah ka sa mu daga cikin mafi girman mutane har sai mun wadataci mu samu rabo a cikin gadansa. Kuma muka duba Allah mana yau ba wa masu yaban annabi, Wa masu neman albarkansa, Wa mai tawassuli da shi, wa masu kaunarsa, wa masu gasu na dai ka duba abu da yawa.
Mu ne. Mu ne.
Allah saka wa Shehu Tijjani da alkhairi.
آمين. وجعلنا في مشاهدة الحد البهيات.
Allah ka sanya masu shaidawa da tsinkayewarsa mai kurjini, ma'ana kullum mu mu dinga ganin annabi da girmama, muna ganin kurjininsa a wajen musu. Kullum mu dinga ƙara samun wannan tarakin. Lokacin da wasu magana suke su an kai ma inda ba kai ba, kai kuma ga ya kai kai da ka dinga jin tsoron magana akan annabi da bakin annabi. Wannan gane shi Allah bai nuna masa shi bakin annabi ne, ka dinga tsoron kawo masa magana. Wannan ma ku ta ƙwallon ku maganan ƙwallon ku da shi a yi ta tabawa. In ɗan dan ba ne ma ku ce da dan ba, amma za ka kiyaye ta sha'anin annabi, ka ga zai zurfafa ka janye ba ruwanka.
بحيث لا تعجب عنا.
Da la ta hajjuna an ba za ka kange mu gaban wannan yanayi ba. Kullum yanzu muna ƙara samun tarki a haka.
ولو لحظة من الدهر.
Ko da kyafta ne daga zamani, kada mu manta da ganin darajar manzo Allah.
يا ذا الجلال والإكرام.
Allah mai girma ɗaukaka.
ثم لما جاء الدلق.
Sannan lokacin da naƙuda zo sai da Amina.
وكانت في الدار فردا.
Ta kasance tana gida ita kaɗai ne.
رأت طائرا أبيضا.
Sai ta ga wani tsuntsuwa.
قد مساء فؤادها.
Zo sai shafi zuciyarta.
فذهب عن روها.
Tsoronta duka sai tafi.
ثم أوتيت بشربة بيداء.
Sannan aka zo mata da abin sha fari.
تناولتها.
Wannan abin sha.
فأدى لها نور آل.
Tana karɓa sai wani haske ta yi, tana kallon hakken sama.
ثم رأت نسوة.
Sai ta ga wasu 'yan mata kuma.
كالنخل دوال. كالنخل دوال.
Kan nakali diwalan, kamar dibine wajen tsawo.
نعم.
Ta kana biya.
فأصلت بها.
Kewaye ta.
فقالت: من أين علمت النبي؟
Ita ce: A ina kuka san ina wannan wajen?
وفي رواية
Kuka san ina nan ma? Na'am.
وفي رواية عنها.
A wata ruwa daga sai da Amina.
قلنني نحن آسية امرأة فرعون.
Sai ta ce da ni: Asiya ce matar Fir'aun, ita ma annabi zai aure ta ranar tashar kiyama.
نعم. مريم بنت عمران.
Imran ita ma matar manzo Allah ne kuma.
وهؤلاء حور العين.
Wayannan kuma matan huri ne.
ثم رأت ديباجا أبيضا.
Ta ga wani kyalle kuma fari.
من بين السماء والأرض.
Tsakanin sama da ƙasa aka shimfiɗa wannan kyallen.
ورجال بأيديهم أباريق.
Hannayensu akwai bututu na na azurfa.
فضة. وقطعة وقطعة من الطير.
Da wani yanki na tsuntsu, wata tsuntsuwa.
حتى غطت غرفتها.
Ɗaya ce ta zo ta.
نعم.
Ta ganta yanki guda a ta gaɗan ta zo har ta rufe kudurtu a ɗakinta.
مناقرها من الزمرد.
Zurutun bakin wannan tsuntsuwa na zumuruji ne.
وأذنها من الياقوت.
Ta ya fuka-fukanta mai yakutu na yakutu ne.
ورأت مشارق الأرض ومغاربها.
Ta dinga kallon mafudar rana da mafaɗarta, duk tana kallon su, an mata tarakin sa an kawo ta, an kawo su kusa da ita.
ثلاثة أعلام منصوبات.
Da kuma tuta guda uku ababen kafawa.
علما بالمشرق.
Tuta na farko a mafudar rana.
وعلما بالمغرب.
Tuta na biyu a mafaɗar rana.
وعلما على بحر القعوة.
Tuta na uku a kan tsakiyar ɗakin Ka'aba.
فأخذها النفاس.
Ba kama ta.
ووضعت له صلى الله عليه وسلم ألوفا على الأقدامكم في هدي سيدي تعظم الأملاك والجن والإنس. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
عليك وعلى
السلام عليك يا صفوة الله.
عليك وعلى
السلام عليك يا رحمة الله.
عليك.
السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
عليك.
السلام عليك يا من فاتحيته لبدء إيجاد براءة استيلاء.
عليك وعلى
السلام عليك يا من كاتبيته براءة المكتم والكمال.
عليك وعلى
السلام عليك أيها الإجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا عين المعارف الأعظم.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا نور عرش الله.
عليك.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
عليك.
السلام عليك يا إنسان العيون. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر. السلام عليك يا سيدنا محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا من خلق بأنك لعلى خلق عظيم. السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم. السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن. السلام عليك يا نور السماوات والأرض. السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح. السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة. السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود. السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار. السلام عليك يا أول باب التجليات. السلام عليك يا من تجلى لله بكمال الذات. السلام عليك يا صاحب المئراج. السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى. السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى. السلام عليك يا من ما ضاغ البصر وما طغى. السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الله. السلام عليك يا من جمع بين العقولة والسيادة. السلام عليك يا مفرج الكروب. السلام عليك يا صاحب اللواء. السلام عليك يا آيات الأرواح والأشباح. السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة. السلام عليك أيها الدرة البيضاء. السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين. السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف. السلام عليك يا والدا وما ولد. السلام عليك يا علم الرشد والفلاح. السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح. السلام عليك يا من هو الدين والصلاح. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا شفيع يوم المحشر. السلام عليك يا خير المرسلين. المدد المدد يا رسول الله. المدد المدد يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الولاية الولاية يا رسول الله. الولاية الولاية يا رسول الله. الكفاية الكفاية يا رسول الله. الكفاية الكفاية يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما
يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.